Radiyallahu anha wa ardaha, an haife ta a cikin musulunci. Tana shekara 6 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ɗaura mata aure da shi. Tana shekara 9 bayan an koma Madina ya tare da ita. Tana shekara 18 manzon Allah ya bar duniya. Ta rayu har zuwa kusan shekara 40 da wani abu. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya mutu sai da ta shekara 45 a raye. Wannan dalilin yasa ilimin ta ya yaɗu da yawa, saboda a lokacin ta da duk abin da ya faru za a koma wajen ta, za ta ba da fatawa, fatawar da ta samu daga hasken ilimin da ta karɓa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata fatawar kai tsaye hadisi za ta fara, wata fatawar kai tsaye za ta yi ijtihadi ne da fahimtar ta game da nassoshi da ta fahimta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mata yadda. Qalu, gaba ɗayansu suka ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wailul lil aqabi minan nar. Bone ya tabbata ga dugadugai ko dunduniya, saboda akwai bambanci tsakanin dugadugi da dunduniya. Dugadugi bayan singalalinka shi ake cewa mai dugadugi, dunduniya kuma bayan mai bayan kafarka. To wannan dunduniyar ake magana, ba dugadugai ba, saboda dugadugai shine mawara as-saq, shi kuma dunduniya shine abin da yake ba ma wara rijil, ƙarshen ainihin wato kafarka ta baya. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle bone ya tabbata ga irin wannan al'aqabi din minan nari, daga wuta, kuma wutar ta lahira ba ta duniya ba. Malamai suka ce al'aqabu a nan al din da aka faɗa al ce lil ahd, ay al'aqabul ma'rufa, waɗancan dunduniyar da manzon Allah ya gaba a wanke su ba, to su ne yayi ishara zuwa gare su. Waɗancan dunduniyar da aka yi sakaci ba a wanke su ba, to in dai ba a yi hattara ba, bone ya tabbata gare su. Kalmar wailu, malamai sun yi magana akan wailu din. Menene wailu? Wasu fassara ta da wannan azaba, hiyal azab, shi yasa muke cewa bone, wadda kalma ce ta Fulatanci ta dawo kalmar Hausa. Da an ce bone, ko Bahaushe ko Bafulatani ya san ma'anarsa azaba ake nufi. Wasu mun ce wadun wadi ne fi nari jahannama, wani kwari ne mai azaba wadda jahannama ma tana neman tsari da shi saboda tsananin azaba da ke ciki a cikin jahannam. To wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ne saboda me? Saboda kada a yi sakaci wajen wanke gabbai. Malaman sharhin hadisi suka ce tsawatarwa ne a cikin hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam, idan ka zo ka yi alwala, ka yi isbaghul wudu, ka cika alwala, shine ka wanke kowace gaba yadda ya dace a wanke ta, shine isbaghu. Ba wai wanke ta sau uku ba, za ka iya wanke gaba sau uku amma kuma duk gefe ɗaya kake wankewa, amma ka wanke ta wanki cikakke shine asbighil wudu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan za ka yi alwala fa asbighi alwudu'a, ka cika alwala, shine ka tabbatar kowane iyaka da aka yanke zai yawon ku. To wannan hadisin yana da sanadi guda biyu. Sanadin farko hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, yace mun yi tafiya, muna tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka riski wasu daga cikin sahabbai sun yi alwala za su yi sallah, sallar la'asar ta cin masu. Sai ya ga wasu daga ciki ƙasan ƙafarsu wajen dunduniyar ba ta wanku ba, ma'ana akwai lum'a kenan ko abin da ake kiranta lum'atu, ma'ana wannan inda ake bari ba a wanke shi ba. Sai manzon Allah ya faɗi wannan kalmar har sau biyu, a wata riwaya ma ya ce ya faɗi ta ya karrara ta har sau uku. Wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar. Kaga wannan ya nuna me? Ya nuna tsoratarwa ne cewa lallai idan an yi sakaci ba a wanke gaba cikakken wankewa, to wannan gaba za a ƙone ta da wuta, saboda tsoratarwa ne wadda yake kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. Sanadin hadisin nabi shine hadisin Abu Huraira, tunda shi ma rawiyatul hadis ne, yake cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum, ra'a rajulan tawadda'a wa fi urqubihi shay. Ma'ana manzon Allah ya ga yayi wanka, yayi alwala, amma dunduniyarsa akwai wani wuri wadda aka kewaye bai wanke ba. Shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam Sai manzo sallallahu alaihi Wasallam sai ya faɗi wannan kalma, wannan kuma a cikin Madina kenan. Kaga hadisin Abdullahi bin Amr ya faɗa a tafiya, wannan kuma a Madina ne, wani ya alwala sai ya ga bai wanke dunduniyarsa ba, sai ya faɗi wannan hadisin. Yana nuna cewa manzo Allah yana tsoratar da mutane da hadisin, kuma hadisin ya zo, iradin hadisin ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba yake faɗa don ya tsoratar da mutane wajen ainihin wato a tsaya a wanke wannan gaba mai albarka. To jumlatan malamai suka ce fa'idar da za mu samu a wannan hadisin shine wajibin in mun tashi wanke kowace gaba mu tabbatar tawon. Muna samun matsala yanzu a wajen wanke gaba, sai ga mutum ya tashi wanke gaba ya wanke wata bai wanke wata ba. Me musamman fuska, fuskar mu tana da faɗi. An ce daga manabitu sha'ri ne zuwa azziqin, nan ne mahallul al-ghasl, inda zaka wanke daga inda gashi ya huto har zuwa haɓaka, nan ne duk wajen wankewa, gemu ya shiga ciki. To amma yawanci masu irin gashi namu na Afirka wanda yana shiga ciki, sai ga an tashi wankewa ana wankewa ana barin me, ana barin wuri mai yawan gaske. Wasu kuma nan ɗinsu suke bari, idan nan ɗin ya buɗe sai a wanke iya nan. A to kaga wannan yana nuna irin wannan hadisan suna nuna cewa ka zama lalle ka daidaita lokacin da zaka wanke wurin, ka tabbatar inda aka ce za a wanke ɗin lalle ka wanke shi, ka yi isti'ab al'a'dha, ka kiyaye, ka game gaba ɗaya dukkan gabanninka wajen wankewa. Haka wajen wankin hannu akwai bambanci a wanke hannu da tafin hannu. Wannan kamar yadda muka sani, hannu yana da yana da gaba uku. In an ce tafin hannu sunansa hannu, an ce zuwa nan gwiwa hannu sunansa hannu, in an ce haka faɗa sunansa hannu. To inda sunna ta nuna za a wanke daga mai hannu zuwa mai wa aidiyakum ilal marafiq. Wani idan ya tashi wankin nan na farko ya wanke tafukan hannunsa, in ya tashi na biyu daga idan hannun yake zuwa wannan, kaga ya bar mi, ya bar wannan. Wancan wankin da kai na farko dan uwa wanki ne na mai sunansa mustahabbi, baya cikin wannan. Abin da ya kamata in ka tashi ka zo wanki na wajibi shine zaka wanke shi gaba ɗaya. Wancan sunna ta zo ta tabbatar da shi, hadisi Usman bin Affan da manzo ya tashi zai alwala ya fara wanke hannayensa iya tafukan hannu. Kuma idan an tashi wankewa, abin da ya zo a sunna shine ka wanke su jumlatan, ba ka wanke su ɗaiɗai ko ba in tafin hannun ne. Amma idan zuwa gwiwa hannu ne ka wanke su mai ɗaiɗai ko, ma'ana idan ka zuba ruwan haɗa su za ka yi hannayen biyu, ka nan na hagu ya wanke na dama, na dama ya wanke na hagu, ka wanke ɗaya kenan. Ba wai ka wanke wannan daban, ka sake wanke wannan daban, ka sake wanke, ba haka ba ne. Abin da ya zo shine a zuba ruwa jumlatan, a wanke su tare ɗaya, a wanke su tare biyu, a wanke su tare uku. Kaga wannan wanki ne na me? Sunna mustahabba. To idan ka zo na asalin sai ka fara wanko su tun daga kan yatsunka, ƙarshen yatsunka har zuwa gwiwar hannu. Wannan dole ne wannan gaba. To haka a kafa ma malamai suka ce abin da manzo Allah ya sa ya ambaci al'aqab saboda sun fi wahalar wankewa. Hannunka da komai kusa da kai suke, amma bayan kafarka wani sai ya fama da yan yatsunsa takhlilul asabi, amma sai ya manta me, sai ya manta bayan kafa saboda gaggawa. To wannan dalilin na sa aka ambaci, ba wai cewa su ne masu matsala ba, saboda yawanci ana gafala da barin waɗannan ai wato gaɓoɓi masu albarka. Sa'an nan kuma ba a so duk yadda za a yi a yi shafa. Akwai wani wankin da yake wallahi shafa yake. Al-ghaslu aka ce ba al-mashu ba. Idan ka shafi ruwa wani wurin shafawa kai sunansa mai al'adance ma ko da ruwa ya taɓa wurin sunansa mai shafawa. Amma al-ghaslu sai ruwa ya zo sosai ya wanke. To wannan shine jaryanul ma'i ala al-udwi walau adna jaryanan. Haka malaman tafsirin al-ghaslu suka ce, gudanar ruwa akan gaba ko da komai kankanta gudanar, amma ta gudana mai jaryan gudana ba mashu ba. To nan ma akwai za ka ga wurin da haƙƙinsa wankewa ne, saboda takaita ruwa ko rashin ruwa sai kaga kawai ƙoƙari yake ya shashafa. In ka ga yana sai ka cewa da kamar shahuwa yake ba alwala yake ba. To wannan ma ya kamata irin wannan hadisan suna tsawatarwa cewa a kiyaye irin waɗannan, kada mu fada ciki. Don haka a maganar wankin yin barin lum'a, malamai sun yi bayani musamman fiqhul malikiya cewa lum'arka Ta zamanto ba ta da girma. Idan tana da girma sai ka sake alwala'i, sai ka sake sallah idan ka yi fil waqti. Su ma sun ce a ada fil waqti. Ina dawo da mu fiqhun malikiya ne saboda mun yi nesa da shi, kuma abu ne mai kyau wanda wasu dalilansu suna da ƙarfi kuma suna da mai suna sa mu zama masu ladabi a wajen ibada. A ada fil waqti, amma da sharaɗi ya zamanto lum'at tana da girma, ta kai girman kwabo. An san kwabo ko? Faɗin kwabo, a ce ta kai faɗin kwabo, waɗanda suka san kwabo sun san shi. In ba ta kai wannan ba, yu'fa anhu, akwai al'afu fil yasiri, wannan babu matsala, amma dai ladanka ya tawaya idan ba ka bar wannan lum'ar irin wannan babu. Don haka wannan hadisi, yan uwa, yayi wannan bayani akan matsala mai girma akan wanda suke sakaci wajen saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin abin da suka ga dama a wajen alwala. Na haka nasihar da hadisi yake kenan. Hadisi na gaba shine alhadithur rabi' an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Daga Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza tawadda'a ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an. Idan ɗayan ku zai yi alwala, to ya sanya ruwa a hancinsa. Akwai ruwa da ya ce falyaj'al fi anfihi, sai aka yi shiru, sai aka ce wannan mai da ta ambata ma tana mai ta zama mufassira kenan. Yasa wani hadisi in ka gan shi ba cikakke ba ne, kaka ɗauka falyaj'al fi anfihi sai kai masa tawili. A'a, sai a ce wannan hadisin ya zo a dunkule, amma akwai mufassir. Hadisin da ya zama to shi ya fassara shi shine wannan ma'an din yayi bayanin yaj'al fi anfihi din kenan. Thumma liyastanthir, bayan wannan kuma sai ya fatar da ruwan, ya koro ruwan da ainihin wato iskar hancinsa zai ko shine al-istinthar. Kaga yaj'al fi anfihi shine al-istinshaq, ka shaƙi ruwan. Summa liyastanthir, sa'an nan ka fatar da ruwan, shine me? Shine abin da ake nufi shekawa da kuma facewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi yana umartar mu da abu biyu kenan. Shi hanci, me yasa aka ce shi za a sheka masa ruwa, ba za a wanke shi ba? Saboda me? Ba zai yiwu ba. Saboda min haqqihi al-ghaslu, shi ma san da a fuska yake ko, faghsilu wujuhakum wal anfu fi mantiqatil wajh. To amma yanzu baya da za a yi, sai sunna ta koya mana. To tunda wannan ba zai ka zuba ruwa a hancin gaba sai ka shiɗe ko wani ma sai ya suma. To sai aka ce abin da za a yi, manzo Allah sai koya mana istinshaq za a yi kuma a yi istinthar. Malamai suka ce an-nasru zai iya ɗaukan shakawar ko zai iya ɗaukan mai fatarwa idan shi kaɗai ya zo, saboda kalmomi ne guda biyu tagwaye. Idan an-nasru ta zo ita kaɗai, za ta iya ɗaukan shaƙa ruwa ko fatarwa. Amma idan ta zo da al-istinshaqu da kuma an-nasru da al-istinsar, to shikenan guda biyu an samu mughayara kenan. Amma idan ba a samu mughayara ba, kalmar nasru minan nasrati ne. Nasr shine taraful anf, shine gefen hancinka. Kai amfani da shi wajen jan ruwan ko kai amfani da shi wajen fato da ruwan, wannan kalmar ta shiga ciki. Wasu malamai suka ce, me hukuncin yin annasru ɗin nan? Shine maganan fuqaha ko an samu mazhaba biyu masu ƙarfi. Akwai wanda suka ce shaƙa ruwa a hanci da facewa wajibi ne. Wannan mazhaba ce ta Imam Ahmad bin Hanbal, mazhabar Hanabila. Suka ce wajibi ne a sheƙa ruwa a hanci kuma a face, ba sunna ba ne. Amma Imam Malik da Shafi'i su kuma suka ce a'a, sunna ce. Kowa da dalilinsa. Dalilin Hanabila shine dalilul umum. Sun ɗauki hanci ɓangare ne na fuska. Faghsilu wujuhakum, sai suka ce to hanci ma yana ciki, don haka wanke fuska wajibi ne, shaƙarwa a hanci wajibi ne, fatarwa wajibi ne, yana tabi'i ne. Kaga umumul aya suka yi amfani da shi. Su kuma Malikiya da Shafi'iyya sai suka ce a'a, ai mu koma hadisin musi'i salati, wanda ya zo manzo Allah bai iya sallar nan ba, da manzo Allah ya koya masa sallah sai ya fara masa me? Ko hadisin a Arabi, mutumin kawai da ya zo shi ma za a koya masa yadda ake alwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa tawadda kama amaraka Allah, kai alwala kamar yadda Allah ya ce kai. Yaya Allah ya ce kai? Yana nufin aya cikin suratul Ma'ida ko, Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Aya ta ambaci abubuwa guda nawa? Hudu. Shi yasa farallan alwala a cikin Alqur'ani guda nawa ne? Guda huɗu ne. Shi yasa Imam Malik da waɗanda suke mutaqaddimuna almajiransa a wajen su farallan alwala, muna duba littattafansu da shuru na Muwatta, za mu ga farallan alwala guda biyar ne a wajen su. Anniya, hadisin da muka karanta, innamal a'malu bin niyya. Saboda idan baka yi da niyya ba, watakila so kake ka wanke datti, kaga baka da ladan alwala. Innamal a'malu bin niyya ta shiga. Sa'annan wannan abin da aya ta ce, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ko wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum, sai suka zamanto farallan alwala a wajen su guda biyar. Mutaakhiru Malikiya da suka zo sai suka duba suka ga to ai akwai wasu abubuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rabawa ba, shine almuwalatu da alfawru, ma'ana jerantawa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Sa'an nan me da alfawru, yi cikin gaggawa. Yanzu zan fara alwala ne, na ɗau waya sai na fita, sai na yi minti 30 sai na dawo ci gaba da alwala, ai ta bushe. To wannan sai suka yi ijtihadin su ne suka ƙara suka ce farallan alwala guda bakwai, amma abin da ya zo a nassi waɗannan guda biyar ɗin shine. To sai suka yi amfani da hadisin da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan za ka yi alwala tawadda kama amaraka Allah, ka yi alwala irin yadda Allah ya umarce ka ka yi. Sai suka ce a cikin Allah bai umarni da a sheƙa ruwa a hanci ko yayi ba ko a fatar da ruwa ba, tunda bai yi ba kuma ba za mu sanya shi a cikin farilla ba, yana nan a wajen mai sunna. Kaga muka duba khilafin, khilaf ne suri, waɗancan sun ɗauki umumin nas, wannan kuma sun ɗauki hadisi wanda yake ya khassa sai tawadda kama amaraka Allah, wallahu a'lam. Wannan shine maganar al-istinsar, sheƙa ruwa a hanci ko kuma a ce shaƙa ruwa a hanci. Wa man istajmara falyutir. Hukunci na biyu a cikin hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya istijmar, istijmar yana da fassara biyu a wajen malaman fiqh. Akwai istijmar min at-tajammur, shine ka sa turaren wuta, tabakhur kenan ko, min al-jamra, tajammara, istajmara. To akwai wanda suka ɗauki wannan sai suka tafi nesa, ma'ana suka ɗauki fassarar sai suka kai shi wani wuri can, Allah ya saka masa alkhairi, kuma shi ma ya ba da fa'ida. Saboda haka idan za su yi turaren wuta na bakhur, wannan irin mai hayakin da ake sawa, to suna yin yutirun, suna yin wuturi ne. Na farko, wuturin farko da suke, suna sanya gawayin guda nawa? Guda uku. Kaga sun ɗauke shi a matsayin jamra ko? Sa'annan kuma in za su zuba turaren su zuba sau ɗaya, in ya kabbuce su sake na biyu, su sake na uku, sai su ce sunna ce. To malamai da suka fassara ka ce mu ɗauki haka, a ɗauke ta sunna mustahabba. In za ka yi turaren bako, matarka ku koya mata ta yi uku, ta ɗan sa kaɗan, in ya ƙare ta ƙara na biyu, ta ƙara na uku, kuma gawayi in zai yi sa garwashin wuta guda uku. Wannan shi ma hadisin tunda umuminsa zai ɗauka, amma hadisin bai zo a wannan mauridin ba. Hadisin ya zo a wajen istijmari na yin tsarkin hoge. An gane? Tsarki na hoge. Wannan shi duk malaman da suka fassara sharhin hadisin sun fi tafiya akan wannan babin, kuma shine ma'anar hadisin tunda ya zo akan babi ne na tsarki. To duk wanda zai tsarkin hoge, manzon Allah ya ce ya ukunta ko kuma ya mai da shi wuturi. Wuturi yana farawa da mara, shine kaga ɗaya wuturi, uku wuturi ne, biyar wuturi ne, bakwai wuturi ne, har zuwa. To anan shi ma akwai maganar mazahib. Shafi'iyya suna da wani taksisi daban, suka ce duk mutumin da zai istijmari abu biyu ne sharaɗinsa. Duk wanda zai tsarkin hoge, kazan su can da ba ruwa, ga sahara, shi yasa irin wannan karatukan yanzu in ana yi sai mu dinga jin su kaman a fim, tunda mu yanzu Allah ya ba mu ruwa da famfo gidanka zaka je ka buɗe, zaka yi tsarki, zaka yi komai. To su a da idan mutum ya fitsari ko ya ga'iti bayan gida, to ba ruwan da zai yi, yana da ɗan ruwansa amma na sha ne. To sai ya nemo kogi irin wannan ƙananan tsakon kwani wanda suke ba masu taurin ba, wanda suke suna iya zuƙar ruwa. To da su ake amfani wajen katsewa ko wajen share fitsari. To duk mutumin da zai wannan sai ya samu guda nawa? Guda uku.
Ɗaya, biyu, uku mafi ƙaranci kenan. To su Shawafi'a sai suka ce idan bai samu guda uku ba bai yi ba, mafi karanci dole ya zama to falyutir ɗin nan, sai suka ɗauki wuturi akan guda uku za a kawo. Abu na biyu, izalatul ayn na najasa ɗin. Duk yadda zaka goge, wajibinka ne a ce ainun najasa, wannan najasar ka goge ta da wannan fogen. In bata gogu ba to tsarki ma bai yi ba. Amma idan ta gogu to la yadurruka asar, asar ɗin ba zai cutar da kai ba in dai aininsa ya fita. Wannan maganar da suka tafi akan kenan. Amma sauran mazahib Malikiya da duk wanda suka zo bayan su, su kuma suka ce a'a, hadisin ya ce duk wanda zai istijmari yayi wuturi. Saboda ka sai ka zo kai kana so ka share, ka share da na ɗaya, ka share na biyu, bai fita ba, sai a na uku, sai a na huɗu, kai na ɗaya, na biyu, na uku, sai a na huɗu ya fita. To kar ka tsaya a na hudun, ka nemo na biyar, kaga ya zama wuturi kenan. Idan abin ya fi ƙarfin na biyar ka koma na shida, to kar ka tsaya a na shidan, koma ka nemo na bakwai, falyutir. In ya wuce na bakwai, ba a fata ya wuce na bakwai ko inda mutum ba caɓa caɓa ya baya ba za a wuce bakwai ba insha Allah. To sai ya zamanto su sun bar abin a buɗe, kuma wannan ya fi sauƙi. Addini kullum yana tafiya da abin da mutane suka samun sauƙi. Saboda ka duk mutumin da zai tsarkin foge, idan Allah ya sa fitsarin ka tsane shi a dutse ɗaya, biyu, uku, shikenan fitsarinka yayi, tsarkinka yayi, sai ka tashi ka je kai alwala. Idan kayi na ɗaya, kayi na biyu, da kai na uku sai ka ga halin da wani abu, to ɗauko na huɗu ka goge. Kana goge na hudun, to ƙara na biyar. Ko da ba komai, yi ƙoƙari ka ɗan sa na biyar ɗin shi ma, sai ya zama to wuturin nan dai da aka ce kai ka samu damar me, ka samu damar yin wuturi a wannan babin. Don haka duk wanda zai yi tsarki ya halatta kenan. A nan ana nuna mana idan babu ruwa ya halatta mai tsarki da kogi. Shi yasa malamai suka tattauna, Malam Abdullah Bassam a cikin sharhun na Bulughul Maram ya kawo maganganun malamai da majami'ul fiqhiyya wadda suka tattauna akan yin amfani da tissue. Idan mutum ya zo ya yi fitsari, yana ba abin da zai yi, ba ruwa, amma yana da yar tissue ɗinsa a jihu, to shi ma zai iya tsarewa da ita. Abin da majami'i suka ce zai iya, ma'ana wannan toilet paper ɗin, ka zo wuri ba ruwa, ka yi da ruwa shine aula. Amma yanzu ka yi fitsari ba ruwa kuma za a shiga sallah, kaga me ya rage? Kuma baka ga ruwa ba, za ka fita can ka samu ruwa. To abin in kana da tissue a kuɗa, sai ka fito da ita, sai ka tsane da shi. To shi ma wajen tsanewan kai ƙoƙari ya zama to ya zama me, ya zama uku. Ka tsane na ɗaya, ka tsane na biyu, ka tsane, ka tabbatar babu wani sauran danshi na fitsarin nan, shikenan sai ka sa wannan ka, sai ka je kai alwala. Ko ba dan ka je zaka alwala zaka ce ai tunda na samu ruwa barin je ne tsarki ba. In ka yi tsarkin shine aula, an gane? Yawwa, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Wannan in kai haka, masu yin tsarki da istinja'i wani abu ne, falala ce ta musamman. Amma kar ka matsawa kanka idan babu wuri. In ka yi tsarki da wannan tissue din, in dai ka tabbatar babu saura, babu danshi, tsarkinka yayi, sai ka je kai alwala, kai sallah, kuma kana nan a cikin tsarki. Wannan yana cikin babu mai al-istijmar, ma'ana yin tsarki na goge. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan. Hukunci na uku a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuma ɗayan ku ya farka a bacci, to ya wanke hannayensa, ma'ana tafikan hannayen, yayi ƙoƙari ya wanke su qabla an yudkhilahuma fil ina, kafin ya sanya su a cikin abin wanke, ya sanya a cikin daro ko a cikin akwashi ko abin da zai ɗebo ruwa. Wannan an yi ne a hakkin waɗanda suke alwala da buɗaɗɗen abu, kama a kwano ne ruwan, ba za ka tashi kana tashi kawai ka damɓara ruwan hannunka a cikin kwanon ka ci gaba da alwala ba. A'a, abin da ya fi kyau ka yi me, ka karkata ka wanke ɗaya, ka karkata ka wanke biyu, ka karkata, sa'an nan kuma sai ka tsinduma hannun a ciki. Wannan dalili kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi wannan salatan sau uku, fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, domin ɗayanku bai san ina hannunsa ta kwan ba. Kamar yadda muka sani, kana sosa sosa ko kana taɓa wuri, kana taɓa ƙazanta, wani abu zai iya bi ta kanka. To wannan baccin da kai ya sa an ce idan za ka tashi sai ka yi mai, sai ka wanke. Tayyib, to yanzu wannan wankewan wajibi ne ko sunna? Tunda dai umarni al'amuru lil wujubi ma lam yasrifu sari.
Ma'ana al'amru, in umarni ya zo wajibi ne, idan ba wani sarifi ya zo ya sarrafa shi ba, ko idan karina ta zo ta sarrafa shi daga wujubinsa zuwa nadabi ko zuwa kaza, ka'ida ce ta malaman usul. To yanzu umarni ne aka ce idza staiqadha ahadukum fal, kaga lamul amr ce ko? To ka aikata, ka wanke. To sai malamai suka ce wannan wanke hannun wajibi ne ko ba wajibi ba ne? Ko wanda suka ce wajibi ne, kana tashi sai ka wanke shi wajibi. Amma jumhur malamai suka ce a ba wajibi ba ne. Dalili shine al-istishab. Abin da ke karina ta istishab ita ce ta mai da wannan fal ɗin, ta canza shi daga wujubi ya koma nadabi. Istishabul asl shine asalin hannunka mai tsarki ne ko ba mai tsarki ba? A lokacin da kwanta bacci hannunka da najasa babu, shine asali. To idan aka yi istishabun wannan rashin najasan, wannan tsarkin ta zo lokacin da aka yi ainihin kai bacci, shin dole ne idan kai bacci sai ka taba najasa? A'a. Kaga al'asul ashe hannunka tsahara ne kenan. Kawai hadisin yayi bayani ne akan me? Akan nadab. Aka ce to tunda asalin hannunka ba a cikin najasa yake ba, to in ka tashi a bacci ba dole ba ne, amma dai ana so ka wanke dan tsafta. Kuma ko kai ma ba za ka iya sa hannunka a cikin daro ko a cikin roba ko a cikin wannan daga tashi a hannu a bacci ba, kai ma sai ka wanke shi kafin nan me? Kaga yana nuna maka tsaftar musulunci kenan. Da haka idan kaga wani yana kazanta, yana irin makamantan, ka ce wannan ba koyarwa bace ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan manzo Allah ya ce idan mun tashi a bacci ma mu wanke hannu. To sai malamai suka ce to baccin wani irin bacci? Bacci kowane iri ko sai baccin dare? Nan ma Hanabila suka tsaya suka ce a baccin dare ake magana. Menene dalilin ku? Suka ce saboda batat, kalmar batat, wal mabitu la yakunu illa bil layl. Kwana yadda ba su kwata suke yayi kwana ko, sai suka ce to tunda manzo Allah ya ambatan batat ɗin nan, to kwanan baya yiwa sai da daddare, ai ma'ana baccin dare ake magana. Ko da kace idan baccin rana ne zaka share baccinka, in ka tashi ba lalle ba ne, ba dole ba ne sai kai, amma da daddare idan ka tashi da asuba kafin ka fara alwala ka wanke hannayenka sau nawa? Sau uku. Mustahabbi ne. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa ko da ga ruwan a cikin ruwa hannunka ya kwan, kaga ka an kai kare ko a ce a cikin kogi hannunka ya kwan, in ka tashi zaka yi alwala saboda samun lada ka wanke. Kuma shi yana daga cikin wanda suke ganin a raba, kada ka hada shi da nami da na alwala. Ka san in zaka yi alwala ma sai ka fara wankewa sau uku. To kaga a nan ka tashi, in bacci ka tashi zaka wanke sau nawa? Shida kenan. Uku na wannan hadisin, uku kuma na alwala da zaka yi, hadisin Usman bin Affan da sauran hadisi da suka magana akan alwala. Akwai sun ce a'a, sai kai niyya ɗaya idan ka tashi alwala, tunda dama dai sai ka wanke hannun. Idan tunda kai ka san wannan hadisin, sai ka bujuro hadisin a ranka, sai ka bujuro hadisin alwala, sai ka cakuɗa su da niyya ɗaya, sai ka wanke wankewa uku, amma kana da lada nawa? Ladan wannan hadisin da ya ce in ka tashi a bacci ka wanke hannunka, da kuma ladan wanda zai fara alwala sai ya wanke hannunsa sau uku, amma kuma ka yi wanki uku ne, ladan ka ya haɗu, ka dabbala ladan kenan. Wallahu a'lam. Wannan shine abin da malamai suka ce akan hadisi mutum ya wanke hannunsa idan ya tashi, kuma ya zamanto a bacci ko na dare ko na rana. Wannan shine maganar mafi rinjayen malamai. Kowane bacci ka tashi tsafta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Yace wa fi lafdhin li Muslim, hadisin Muslim lafadin sa ya ce falyastanshiq bi munkhiraihi aw bi mankhiraihi min alma'i, ya shaƙa ruwa da kafofin hancinsa guda biyu. Ma'ana kaga da nan wannan iskar zaka amfani da iska ka ja ruwan ciki, sa'an nan me, sa'an nan kuma ka fitar da shi. Wa fi lafadin man tawadda'a falyastanshiq, a cikin wani lafazi kuma duk wanda zai yi alwala to ya ja ruwa da hanci, ya sheka ruwa sa'an nan ya fita. Shin wata riwaya kuma nace balik fil istinshaqi illa an takuna sa'iman, manzo Allah ya ce ka ja ruwan sosai ya shiga, sai dai idan azumi kake. Kaga nan kuma saddan lizzari'a ko kar ka je da azumi kana jin kishirwa ka ja shi dan ya wuce makogaro. To a nan ne sai aka ce idan lokacin azumi ne in zaka sheka ka dan ja shi sama sama, amma kaman yanzu so ake mu ja shi ya shiga, sa'an nan mu fatar da shi, mu sake jansa ya shiga sai mu fatar da shi. Wannan idan muka haka mun yi koyi da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma muna da ainihin wato lada mai yawan gaske a wannan babu.
Akwai maganganu ainihi wato malamai akan wannan hadisin wadda muka yi bayani akan su. Kusan hadisi ne guda ɗaya amma ya ɗauki saƙo nawa? Saƙo uku. Cewa na farko, duk mutumin da zai yi alwala ya sha ruwa. Na biyu, mutumin da zai yi tsarkin hoge ya yi me? Ya ukunta. Hukunci na uku shine wanda ya tashi a bacci kada ya tsoma hannunsa cikin ruwa. To sai malamai suka ce, to mu yanzu a wannan zamanin fa, kasa akwai fatawar da dole sai ka dawo da ita zamani. Yanzu mu ba da kasko muke alwala ba ko? Tuntuni ma an dawo buta, butan nan a rufe take. Ka san yadda malamai suka koya mana, idan za ka yi arbin alwalaka za ka ajiye shi a dama idan buɗaɗɗe ne, idan rufaffe ne za ka ajiye shi a me? A hagu. To yanzu kuma wata fatawa ta gaba, zamani ya zo famfo ne, sai ka sa shi a ina? A gaban ka za ka sa shi. Kaga fatawa ta tagayyar hasbal azminati wal amkinati wal ahwal wal ashkhas. To wannan ahwal ya sa fatawar ta canza. Yanzu in mun tashi da famfo ne za mu wanke hannun, akwai buƙatar wannan? Eh, akwai. Ko mun zamani, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana akwai fa'ida, sai mun yi. Za mu sa hannu da niyya mu wanke hannunmu sau uku. In ma za ka yi jumlatan din, kai maja su da niyyar alwala. Zan kaga alwalar asuba, ma'ana niyyarta ta musamman ce kenan. Da niyyar wannan hadisin in ka farka a bacci da kuma niyyar mai alwala za ka yi, sai ka wanke hannunka sau uku da wannan niyyar, ko da a famfo din ne za ka samu wannan ladan insha Allah. Wannan shine abin da ya shafi takaitacce a taƙaice na wannan hadisin mai girma, wanda hadisi ne ya ɗauko mana hukunce-hukunce da yawa a ciki, wadda bayaninsa dalla-dalla zai yi ainihin wato za mu same shi a karatunmu insha Allah in mun samu littafin da ya fi wannan faɗi. Ya ce alhadithul khamis, hadisi na biyar, shi ma hadisi ne an Abi Hurairata radiyallahu anhu. Ina fata in muna karatun irin wannan hadisan za mu ga dalilin da ya sa waɗancan ba sa son Abu Huraira. Eh, dalilin kenan, saboda in ka ce hadisan Abu Huraira za ka zare sa a cikin littattafan sunna ko ba za a amfani da su ba, to za mu shiga uku mu ga to ta ina za mu yi alwala, ta ina za mu yi sallah, ta ina za mu yi ibada. Sai mu waye gari ba muka tambaye su, to yanzu kun ɗauke mana shi, wanne za mu yi? Kaga shikenan sai su ce mu yadda suke ko shikenan sai su ce mu yadda garin addini ya rikici kenan. Allah ya rufa mana asiri. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama qala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'imi alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. Kada ɗayan ku yayi fitsari a ruwan da yake tsaye, ma'ana ba ruwa ne na ƙorama ba, ba ruwa ne na kogi ba, a tsaye yake, alladhi la yajri, baya gudana. Bayan wannan kuma ya shiga cikin ruwan yayi wanka. Wannan matsalar mana ita anan, musamman kududdufan mu ko, sai kaga mutum ya shiga kududdufi, wani ma ba fitsarin yake ba, har abin da ya fi fitsari yanayi. Kuma at the same time can gefen kuma wani yana can yana wanki, wani yana wanka, wani yana kaza. To wannan manzon sallallahu alaihi wasallam ya yi hani. Kuma daga cikin wato mahasinu shari'a islamiyya na nuna maka cewa tsafta da abin da ya shafi lafiyar mu, irin wannan hanin yana da alaka da lafiyar ka kai dan adam, yana da alaka da ibada, yana kuma da alaka da me? Da lafiya da tsaftar mu. Saboda mun riga mun san cewa najasa idan ba ta da yawa, ba ta rinjaye akan ruwa ba, ba ta canza wa ruwan suna. Muna jin mun wannan karatun ko? Idza balaga al-ma'u qullatayn aw idza kana al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Akwai maganganun malamai cewa idan najasa kaɗan ne, ruwan yana da yawa, bata canza shi ba, bata canza ausaf ɗinsa ba, ba ta tayar da shi daga ruwa mai tsarki mai tsarkakewa, har sai ta canza ɗaya, ko ta canza warinsa, ko ta canza kalarsa, ko kuma a ganta ƙarara, to a nan ne sunansa ruwan ya canza daga ruwa ya zama najasa. To wannan sai manzo sallallahu alaihi wasallam kada ka zauna a ruwa kai fitsari kuma kai wanka a ciki. Kaga wannan da alaka da lafiya kake. Umarni ne da manzo yayi kuma ya ce kada mai haka. Shi yasa yin wanka fitsari a ruwan da yake baya gudana mustahabbi ne ko makaruhi ko haram? Saboda kalmar la ko la yabulanna ahadukum fil ma'i da'im alladhi la yajri thumma yaghtasilu fihi. To wajibi ne ko haramun ne?
Kuma shin yana da alaka da summa ɗin nan ko bai da alaka da hadisin? Saboda an a hadisin muka duba hadisin ya ɗauko hukunci guda biyu, kuma akwai ɗaya yana da alaka da ɗaya, yin fitsari da kuma yin wanka a ci. Tayyib, idan ba zan yi wanka ba, zan yi fitsarin? A'a, aslan yin fitsarin a cikinsa hadisi ya hana. Hani na biyu kuma shine bayan wannan kuma ballantana kuma bayan ka yi fitsarin kuma ka zo ka yi wanka a ciki, sai zama to hani biyu ne a ciki. A cikin hadisin ba wai yana da alaka da summa ɗin nan kai fitsarin sannan kai wanka ba. Wani ya ce to ai ni ba wanka zan yi ba, kawai fitsarin zan yi in tafi. A'a, saboda ai ruwa, shi wannan ruwan zaka ga in baka wankan a ciki ba, wani zai zo ya wanka, wani zai zo ya sha, wani zai zo ya kaza. Kuma ga yadda ruwa yake, musamman su a wancan lokacin da kuma irin yanzu ma a wasu wurare yanzu inda suke buƙatar ruwa, wannan ruwan da na kududdufin da kare na da shi suke shekara a cikinsa, da shi suke sha, dabbobin suke sha, suke wato idan wannan zai fitsari, wannan zai fitsari, an ɓata me? An ɓata ruwa. Ruwa kuma wani abu ne mai wahalar samu. Na haka ibtida'an ma mutum ya je ya fitsari a cikin ruwa an hana. An hana yin fitsari a cikin ruwa, ballantana kuma ka shiga kai wanka a cikinsa in dai ana fitsarin a ciki. To amma yin wanka fa a ruwan da baya tafiya, za ka shiga kai wanka a ciki, ya halatta, mubah. Ko ka ɗebo ruwan ka koma gefe, ko ka tsunduma ciki kai wanka za ka yi, amma yin fitsari a ciki ba za ka yi ba. Saboda ka shi fitsari kwata-kwata an hana yinsa, amma yin wanka idan ruwan babu najasa a ciki za ka yi. Tayyib, idan ruwan da najasa a ciki ba, duk biyun ba za a yi ba. Ko da ba kai kai fitsarin ba, ka tabbatar wannan ruwan yara suna fitsari a ciki, to kai kuma musulmi mai koyi da sunan ta manzo sallallahu alaihi wasallam ba za ka yi wannan ba, sai ka ainihin wato ja baya saboda iqtida'an da manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai maganganun malamai akan alma'ud da'im ɗin nan alladhi la yajri, shine ta'kidul ma'ana na ad-da'im. Idan ruwan kuma yana gudana fa, shine alladhi yajri, menene hukuncin sa? Yukrahu. Wancan yukrahu, wannan kuma yukrahu. Ruwan yana gudana, shin zaka zauna kai fitsari da najasa a cikin sa? Makaruhi ne. Amma idan kai laifi, za ka kama ka da laifi? Eh, an ki kai. Amma dai shi tunda ruwan yana gudana yana tafiya, tunda ruwa yana yusaffi nafsahu bi nafsi, ruwa yana tayace da kansa da kansa ne. Haka Allah ya yi shi, ɗabi'ar ruwa kansa yana tayar da kansa. Har arrakid ɗin, alma'ur rakid, ruwan da yake tsayen ma Allah ya sa masa wani element yana iya tace kansa da kansa. Baka ga ruwa ba yanzu idan ka sa najasa a kansa, yau da gobe, yau da gobe zai koma mai, sai ka ga ya tsotsa najasan ta yi ƙasa, ruwan mai kyan yana sama. Ɗabi'atan haka Allah ya ruwa ko mai gudana, to musamman mai gudana kuma ya fi wannan. Saboda haka yin fitsari a ruwan da yake gudana ba umarni aka ce kai ba, yukrahu. Amma dai idan ka yi sauƙinsa bai kai wancan ba da aka hana ka gaba ɗaya batatan kada ka yi. Don haka kowanne gaba ɗaya bai kamata a yi wanka, a yi fitsari ko a yi bawwale a cikin ruwa ba gaba ɗaya, saboda ba kai kaɗai ba ne a cikin kake amfani da ruwa, akwai sauran halittu, akwai sauran ƙwaruna, akwai ƴan uwanka mutane suna yi. Idan kai fitsarin a nan ya kora shi, kafin ya je can shi kuma wancan ya je zai ɗauki ruwa, zai ebi ruwa, ya kake gani? To sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke kama mana me fitina da cututtuka. Allah ya ce fali hadar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu sabawa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ji tsoron kada wata fitina da musiba ko azaba mai raɗaɗi ta same su. To sai zaman to an saba, ya ce kar ai fitsari an yi, ya ce kar ai bawwali an yi, ya ce kar ai ga'iti an yi, sai cutar kwalara ta hoto, sai aka yi ta mutuwa, aka yi annoba. Me ya kawo wannan cutar kwalara? Saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu inda mutane suna ga fahimtar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, ba mu buƙata yanzu wasu mutane daga wani wuri su zo su ce za su koya mana tsafta. Ba mu buƙata. Umarnin irin waɗannan hadisan da bin su zai sa ka gane cewa kai musulmi ma wajibinka ne ma kai tsafta a ruwan da zaka sha ko kai wanka ko kai kaza. Dole ne akan kanka ma wajibinka ne kai mi ka zamanto mutum mai tsafta. Don haka wannan hadisi dan uwa ya yi bayani akan matsayin tsarkake ruwa ne. Kaga ashe zaka iya magana akan ruwa ya zama mai tsarki, jikinka tufarka ta zama mai tsarki, kai kanka ka zama mai tsarki. Kaga duk wannan babi ne da yake bayani akan me Akan at-tahara, wadda bayanai sun gabata akan wannan hadisi, duk da cewa akwai sabanin maganganu cewa annahyu ɗin nan lit-tahrimi aw lil-karaha, saɓani ne. Malikiya suka ce makaruhi ne, amma Hanabila da Zahiriya suka ce me? Suka ce haramun ne. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce muharramun fil qalili, makruhun fil kathir. Idan ruwan kaɗan ne haramun ne, idan ruwan yana da yawa makaruhi ne. To amma menene dalilin su? Menene dalilin bambance ƙaramin ruwa da babban ruwa? Dalili ne kawai na me? Na tunanin najasa ba ta iya gayyar ruwa mai yawa. Kuma wani ijtihadi ne ma alfarik. Shi hani idan ya zo yana nan a matsayin hani. Saboda ka a nan maganar Hanabila da Zahiriya cewa annahyu littahrim yana nan a tsaye, cewa makaruhi ne sai da dalili. In ka ce makaruhi ne, ma'ana ya halatta mutum ya je yayi kenan idan yayi dai abin da ya faru ya sa. Saboda haka wannan saddan lizari'a. Ko abun mamaki, zaka ga Malikiya suna al-akhdhu bi zara'i, suna ƙoƙarin ka'ida ce da cikin qawaid guda 20 na Malikiya cewa saddu zari'a. To amma a nan sai suka sauke zari'ar, sai suka ce makaruhi ne, alhali zari'a ce babba. Ka bari ka ce ai fitsari ko ai kashi a cikin ruwa, wannan zari'a ce babba wanda za ta kai halakar mutane. Mutane da yawa za su halaka saboda irin cututtukan da ake samu a cikin irin wannan ma'ana mas'ala. Hadisi na shida shine alhadithu sadis an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: idza shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'an. Wa liMuslim: ulahunna bit-turab. وله في حديث عبد الله بن مغفل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا ولغ الكلب في الإناء فاغسلوه سبعا وعفروه الثامنة بالتراب. Wanda shi ma hadisi ne na Sahih Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan kare ya sha abu daga cikin mazubinku, al'ina'u shine duk wani abin zubawa. Haka ji malaman da suna cewa akwashi. To kaga mu yanzu mu ce da akwashi da kofi da ya sunansa plate da tray, duk abin da zaka zuba abinci, ko da ƙwariya ma insha Allah, da faifai da duk wani abin sunansa abin ina, abin da za a zuba abinci. To idan ka zuba abincin sai kuma kare ya zo ya ci abin ya lallaga, to manzo Allah ce ga hukuncin da za a yi. Na farko, a wanke sau bakwai. Wankin nan sai an yi sau nawa? Ta'abbudan. Yawa, kar wani shi ai za mu kawo ya sunansa abin da za a wanke a ko fetur ko a sa haifo ko kaza, in an yi sau ɗaya ya isa. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq ya ce sai ka wanke sau bakwai. Cikin wata riwaya ta Imam Muslim ce ulahunna bit-turab, wadda ita ce mahfuza, wacce da ta ce athamina babu, wanki bakwai ne, ulahunna bit-turabi. Sai zamanto wankin farko sai ka zuba ƙasa. Kaga ƙasa ta zama ita ce kamar omo kenan. In ka zuba turbaya ka wanke ka wanke, to kuma sai ka wanke na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Ta'abbudan, ibada ce. Idan kai haka shikenan, wannan shine tsarkin wannan karen da ya lallaga a ciki. Kuma bayani ya tabbata, Malam Abdullah Bassam ya faɗa cikin sharhin Bulugul Maram a wannan hadisin cewa har likitoci a wannan zamanin sun yi bayani, sun yi research akan wannan, sun gwada sun ga cewa akwai abin da yake makalewa idan kare ya ci abinci a cikin wani akwashi ko wani abu, wadda bacteria ce ba ta iya fita idan ba an haɗa ta da ƙasa ba. Duk oman duniyar nan za ƙasa ba zai fita ba. Wannan tuni an yi bayani da lambobin lokacin da aka yi research ɗin da yadda abin ya tabbata. Saboda haka wannan wani abu ne ilimi ne na gaibi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tsinkaya da mu. Mu kuma ko an yi research ko ba a yi research ba, dama mu amanna ko mun yi imani. Kawai research ɗin zai ƙara mana wani abu ne wanda mai sakankancewa, dama a sakankance muke. Wannan shine zamanto muna gina ibadar mu ba based on researches ba, muna ginawa based on yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dole sai an sa ƙasa, in ba a sa turɓaya ba Abin bai fita ba, to turbaya ana sa ta a karan farko ne. Don haka waɗanda suke da kare a gidansu ko suke mu'amala da karnuka, sai zama to suna tahaffuf, suna kiyayewa kada ya zama to kare yana da alaka da inda ake zuba kayan abinci ko kwanukan wanke-wanke ko makamantan wannan, saboda wasu na nan sun saba da karnuka, su ba komai ba ne a wajensu. To zai zama to suna saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai iya haifar musu da cututtuka, zai iya haifar musu da matsaloli a irin na rayuwa, kamar yadda muka faɗi umumin aya da ta bayani akan wannan. Da haka riwaya ta Ibnu Mughaffal ya ce idza walagal kalbu fil ina'i faghsiluhu sab'an, idan kare ya lallaga ku wanke wannan ma'akwashin ko mazubin sau bakwai, wa affiruhu as-samina bit-turab. Wannan kuma wankin zai zama takwas kenan ko? Sai ya zama to na takwas din sai ya zama to kun sa masa ƙasa. To sai mu ɗauki hadisan guda biyu, kowanne zai aiki. Idan wanki bakwai zami, to a wankin farko za mu sa ƙasar. Idan wanki takwas zami, sai mu wanke bakwai, a na ƙarshen sai mu sa ƙasar. Sai ya zama to kamar salo ne. Hadisin guda biyu suna bayani akan salon yadda za mu yi ibadace, kuma idan za ka yi ya zama to da niyya. Innamal a'malu bin niyyati. Ka yi da niyyar samun lada, ka yi da niyyar koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a wannan babin lalle abu ne wanda yake gaibu baka sani ba, kuma kai imani cewa lalle yin haka din zaka samu lada a kai, ba sai ka jira ba. Da haka wannan maganganu akan at-turab da maganganun malamai akan yanayin hadisin da sa ƙasa duk mun yi bayani akai a dunkule. Duk bayanin za a yi bakin dai wannan ne. A ciki akwai me? Akwai tsanantawa cewa najasa, shi alkalbu najisun ne, kare najasa ne, yawon bakin kare shi ma me miyau ɗinsa shi ma najasa ne. Da wani dalili? Dalilin me? Dalilin hadisi. To amma jikinsa fa, jikinsa haka najasa ne shi ma? Jikin kare wa huwa hayyun najasa ne? Ba najasa ba ne. Amma miyau ɗinsa, kamar yadda fitsarinsa yake da nasi, ya zama miyau ɗinsa shi ma najasa ne. Shi yasa malamai suka ce duk abin da yake halal ne, to yau yan bakin abin shi ma wannan ba najasa ba ne, fitsarinsa ba najasa ba ne, nonansa ba najasa ba ne. Shi kuma duk abin da yake haramun ne, fitsarinsa najasa ne, yansa najasa ne, guminsa najasa ne. An gane ka'idar? Sai zama kowanne tabi'i ne. Yanzu idan tinkiya ta shigo ta yi fitsari, fitsarinta ba najasa ba, ta yi kashi, kashinta ba najasa ba, nonon ta ya zube ba najasa ba ne. Za ka ci najasa ne? Allah bai sanya mana abinci mu a cikin najasa ba. Amma da jaki ya zo ya yi, ya kake gani? Kowa ba faɗa ma ba ka san najasa ne. To kowanne tabi'i ne, wannan yana bin da lu'ab da yawo da gumi da toroso da fitsari, duk yana bin irin nau'in abin min haithul alhillu aw tahrim, cewa halal ne ko kuma haramun. Haka idan muka samu dabbobi a irin wannan babin sai mu kiyaye. Kaga idan kana da mage, mage asalinta ita mai tsafta ce, kuma manzo Allah ce innama hiya min at-tawafin alaikum. Amma kuma mage halal ce ko haram? Cin naman mage, eh, saboda na ga ana kasuwar mage ana bandace su. Haram ce ko halal? Yau makaruhi sai ta yana zama makaruhi. Ai tana da abubuwa nawa abin da ya zo a hadisi, abin da yake da fika, yake farauta, yake kuma da farata, tana da su guba da shi. To tana cikin babu siba kawai, ita Allah ya sa tana ci, ita ta gida ce, amma tana difa'i, tana tsare kanta. In za ka far mata za ta iya difa'i, kaga abin da zaki zai za ta yi. Sa'an nan tana kamawa da kanta, tana yankawa da kanta, tana wannan. To kuma ka ci, in ku kace za ka ci, to kare ma ne don zaman gida ne, ai kare ma ya fi saba da mutane, sai ka ce za ka cike. Amma yanzu mutanen sun mai da ita nama sosai, banda ce ta ake magunan unguwanni an kama su an cinye, kaga akwai matsala ke. Ana buƙata a gane cewa haramun suke ci, ba naman halal ba ne, nama ce manama ne na haram. Da haka ita ma sai mu nisanci fitsarinta. Jikinta babu matsala, amma fitsarinta yana da me? Yana da matsala, amma yawunta ba matsala. Yau yanta ba matsala, saboda matsala ce minat tawafina alaikum. Matin da ba a ci, Sai mu nisanci me? Mu nisanci fitsarinta, saboda shi wannan najasa ne idan yana ɗanye. In ya bushe, dama mun yi bayani ko, idan ya bushe babu matsala a kai. Amma lallai ita akwai sauƙi a cikin lamarinta. Har a cikin wasu akwai wanda suka ce har a fitsarin ma, tunda manzo Allah ya ce mai tawafina alaikum, akwai possibility ta yi me, ta yi fitsarin, ta yi waye, ta yi waye. Saboda haka suka ce gaba ɗayanta haka yake. Amma dai in an koma asalin cewa namanta ba nama ce halal ba, to yana nan a hadi a matsayin za a nisance shi fitsarin, amma yanta babu matsala a ciki. Mage za ta iya cin abu a kwano, a ɗauki kwana a je a wanke shi sai a wani. Allahumma illa idan tana da cuta, tunda ita ma tana cikin naqilat, masu ɗaukan cuta su kai. Saboda kar wani je ta ɗauko wani cuta ya ce an ce babu matsala, tana da matsala a wannan babi. Wannan kuma saboda tsare kanka da cutar da ta ɗauko, tana tari ko ta ci wani abu ta zo ta sa ma abin nan, sai ka wanke kwanan ka kuma ka sa masa omo wanda ka tabbata zai cire wannan dattin. Amma ita babu sharaɗin wankewa bakwai a ciki. Alhadithu sabi, hadisi na bakwai, an Humran maula Usman bin Affan. Humran maula Usman bin Affan, har ce maula shine yantaccen bawa. Da bawansa ne, yanzu ya yanta shi. Da ya yanta shi sai ya dawo da yana nan matsayin uban gidansa. Shi yasa malamai suka ce akwai almaula al'a'la da almaula al'adna. Mana almaula al'a'la shine wanda ya yanta din, almaula al'adna kuma shine me? Shine wanda aka yantar, wanda aka ce akwai me, suna daga cikin dalilan da suke sa a yi gado. Idan kai almaula al'a'la ne, yantaccen bawanka, bayan ka yanta shi ya sami yanci, sai ya zauna a garin ya tara dukiya. Bayan ya tara dukiya sai ya zamanto wannan dukiyar baya ya mutu bai da magada. Kaga zaka gaje shi kenan ko? Alwala'u, in muna duba asbabul irs, to wannan shine bawanka yantacce, kana da dama ka gaje shi idan bai da magada. To shi wannan maula Usman bin Affan radiyallahu anhu wa ardahu, annahu ra'a Usmana da'a bi wudu'in, ya ga sayyidina Usman ya nemi a kawo masa ruwan alwala. In aka ce alwudu'i bi fathil waw shine ruwan alwala. In aka faɗe shi bi damma shine me? Shine alwala din. Kaman alghaslu ne da alghuslu. Alghuslu mai damma shine wanka na jiki, alghaslu mai fata shine wanka, wanki abu na wankewa. To shi ma alwadu'u da abi wadu'in, ba za ka ce ya kira an kawo masa alwala ba, ka taɓa ganin alwala ba ta aka mota. Amma an ce alwadu shine ruwan alwala, ya kira an kawo masa ruwan alwala. Fa afraga ala yadayhi min ina'i, sai ya wanke hannayensa daga ainihin cikin wannan mazubin. Fa ghasalahuma thalatha marratin, sai ya wanke su sau uku. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i. To kun ga mahallu shahid da muke faɗa ko? Afraga ghasalahuma ma'an kenan, ba a ce ghasala al-yumna thalathan thumma ghasala al-yusra thalathan mai da muke ba. Ba a ce ya wanke hannunsa na dama sau uku, sa'an nan ya koma ya wanke hannunsa na hagu sau uku, sa'an nan ya kurkura baki, a ba faɗa ka ba. Ghasalahuma shine mahallu shahid ma'an, ma'ana ya wanke hannayen gaba ɗaya, da hannun dama da na hagun din ya cuccuɗa su tare, wanki ɗaya kenan. Ya sake cuccuɗa su tare, wanki na biyu, ya sake cuccuɗa su tare, wanki na uku. Yanzu alhamdulillah da famfo ne ma, ga da famfo ya fi sauƙi, sai ka haɗa hannayen gaba ɗaya ka wanke su, ka sake haɗawa ka wanke su, ka sake haɗawa ka wanke su. Inda buta ne ma, in ka zuba ruwan a na dama za ka iya haɗawa ka wanke su gaba ɗaya. To shine ya wanke su tare. Thumma adkhala yaminahu fil wudu'i, sa'an ya sanya hannunsa na dama a cikin wannan akwashin na ruwa. Kaga wannan yana nuna maka cewa sai an wanke su kafin a fara tsoma hannun kenan. Thumma tamadmada wastanshaqa wastansara, sa'annan ya kuskura baki. Tamadmud shine ka sanya ruwa a cikin bakinka, thumma tamujjuha, ma'ana in ka sanya ruwan sai ka ainihin tamujjuhu, ka jujjuya shi da harshenka da fatar bakinka. Tamujjuhu ash-shafatani, kamar yadda mai nuniya yake fara, ka ainihin sanya ruwa ka kuma jujjuyawa da fatar bakinka da harshenka yana juyawa. To wannan shine tamadmudu. Saboda haka anan shi ma ba a ce a sa yatsa ba, ko wani abu da muka saba mana sai ake cakuɗa biyun gaba ɗaya wanda babu shi. Kaga in ya zuba ruwan kuma sai ya sa yatsansa kuma ya sake cakuɗawa. Yatsa abin da aka faɗa a Malikiya aka ce saboda manzo Allah ya ce laula ana shuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu, ba dan kan na tsananta al'ummata ba da na yi umarce su da su dinga yin suwaki duk lokaci ko inda kulli wudu.
A lokacin da za su yi alwala ko tare da kowace alwala. To wannan sai Malikiya suka ce to yustahabbu, mustahabbi ne koda da ɗan yatsanka ne wannan sabbaha ɗin, ka dinga kankare, ka dinga suwaki. To sai aka ce ina ne wurin inda za ka yi suwaki? Sai aka ce idan ka zo ka jika hannun, ka fara goggogewa, ka goggoge kamar yadda za ka fara aswaki ko aswaki ai ka gaba cikin jerin alwala. Idan ka shigo alwala kawai da ka wanke hannaye, zuba ruwa za ka yi baki, ka kurkura, ka kurkura, ka zubar, ka sake zuba, ka kurkura, ka kurkura, ka zubar, ba tare da ka haɗa shi da ɗan mai yawwa. Kuma amma yanzu mun saba ba daɗi ko sai kaga an saba, wani ya saba in bai sa ruwa da ɗan yatsan tare together ya haɗa ba, to kaga wannan bai yi tamadmud ba, yayi istiyak ne, istaka wa tamadmada ma'an, suwaki yayi da kuma tamadmud din. Amma dai abin da ke doron hadisin summa tamadmada. Tamadmud kuma a wajen duk kamusin da zaka duba shine ka zuba ruwa a bakinka ba tare da ka sa yatsa ba, bakinka da fatar bakinka ka jujjuya da harshen ka, ruwan ya ratsa ko ina, ka zubar, ka sake zubawa, ka zubar. Wannan shine tamadmud. Wastanshaka wastansara thumma ghasala wajhahu thalatha. Bayan nan sai ya wanke hannunsa sau uku, wa yadayhi ila almirfaqaini thalathan, ya wanke hannayensa zuwa gwiwan hannu su ma sau uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sa'an nan ya shafa a kansa. Thumma ghasala kilta rijlaihi thalathan, sa'an nan ya wanke kafofinsa sau uku uku kowanne. Ya ce kilta, kowace ɗaya ya wanke ta sau uku, ta dama ma ya wanke ta sau uku, ta hagu ma ya wanke ta sau nawa? Sau uku. Wannan riwaya ta nuna ana ukunta wankin kafa in kai yayi, amma abin da yake marhala ta ijza'i in ka wanke sau ɗaya yayi. Kamar da zaka wanke hannunka sau uku, to kafa ma ana wanke ta sau nawa? Sau uku. Wannan shine abin da ya kamata mu gane. Hadisin ba za mu sharhi sa, za mu kai ƙarshen sa sai mu sharhin sa insha Allah mun dawo karatu. Yace thumma qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama yatawadda'u nahwa wudu'i hadha. Sai na Usman bin Affan bayan ya gama alwala ce na ga manzon Allah yana alwala kamar wannan alwalan, kwatankwacin irin wannan alwala. Kaga ma'ana wannan ya masa abu a practical kenan. Da yayi alwala ce haka na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. Wa qala man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, sa'an ya ce duk wanda yayi alwala irin wanda na yi ɗin nan, thumma salla raka'ataini, sa'an nan yayi, manzon Allah ya ce duk wanda yayi alwala irin alwalata, sa'an nan yayi raka'a biyu, la yuhaddis fihima nafsa, ba zai yi zancen zuci ba a cikin wannan raka'a biyun, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Wannan hadisi ne da yake da tarin falala, insha Allah sharhi da bayani akan hadisin za mu dora shi in karatunmu ya Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.